Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 236. A wannan karan za mu tattauna game da wasu miyagun har-hare na kwanton ɓauna wanda dakarun Alƙasam suka yi akan sojojin Isra'ila, wanda ɗaya daga cikin waɗannan har-haren reshi ne juyi da mujiya. Sojojin Isra'ila sun zo suna ƙoƙarin ɗana harin kwanton ɓauna a cikin wani gida, har da wani ɗana robot wanda zai je ɓarna akan Falasɗinawa. Suna cikin wannan shiri, dakarun Alƙasam suka ce da wa Allah ya haɗa mu, suka afka musu, suka halaka na halakawa, suka raunata na raunatawa. Na biyu, tawagar sojoji a motar sojojin Isra'ila ce, kuma ce tawagar motocin yaƙin sojojin Isra'ila ɗaiɗai har guda 12 suke kutsa sansanin soji na Jabaliya da wata katuwar bus wacce take makare da sojoji, da karar kasan suka afka musu, suka kashe na kashewa, har sai da sojoji suka sha da kafarsu. Wannan shine abin da ya faru a Gaza ba da jimawa ba. Dakarun Alƙasam suka sanar da wannan rahoto. Zahirin yadda ya nuna, inda Isra'ila ba za ta ɓoye ba, to fa za a ji mummunan labari na kashe sojoji masu yawan gaske a cikin waɗannan har-haren guda biyu, waɗanda dukansu sun faru ne a sansani na Jabaliya. Wannan shine muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine harin suka da wuka irin wanda aka kai jiya. A jiya an kai wani harin, yau ma ga wani dai a yankin Haifa, inda harin ya bayi ga raunata mutane, ba mu sun ce an rasa rai ba. A taƙaice dai, ana ci gaba da samun 'yan takifi a cikin Falastinawa, suna yin amfani da damar da suka samu su ganimace ta, su rage wa mayakansu aiki tare da jefa tsoro da fargaba a cikin makiyansu. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Tabbas yaƙin Gabas ta Tsakiya ya juye wa Isra'ila. In ka so kai tsaye kana iya cewa, kamar da Bahaushe ke faɗi, reshi ya juye da mujiya. Tun bayan harin 7 ga watan Oktoba, Isra'ila ta ɗauki wani irin zafi, ta yi irin wani shiri na musamman wanda aka ƙarfafe ta da ƙasashen Turan Yamma. Inda ta faɗa kan Gaza, ta fara yin ɓarin wuta, tana mai kan uwa da wabi, ta kashe mata da yara ƙanana, an kashe mutane sama da mutum 40,000. Duka a laliban da Isra'ila take na dawowa da kanta ƙarfi, tare da tabbatarwa da kanta nasara cewa ba a karya ta a ranar 7 watan Oktoba ba. To sai dai abubuwan da Isra'ila ɗin take riska da turjiya daga wajen dakaru na gwagwarmaya ya sa wasu asarorin da suka kusan mafin na bayan muni suka faru. Kasancewar harin 7 ga watan Oktoba hari ne da aka kai musu a cikin sansaninsu. Bambancin shi da wannan kawai, wancan kamar an ci su da yaƙi ne, an nuna duniya rauninsu ta fuskar tsaro, kamar an karya lagon tsaronsu. An kashe musu sama da mutum wato 12,000 kamar yadda aka faɗa. To amma a wannan harin da Isra'ila ta yi na kutsen kan tudu, Allah kaɗai ya san irin adadin sojoji da aka kashe dubannai da ɗaruruwan tankokin yaƙi da aka tarwatsa. Ba za mu manta da magana wani sojin Isra'ila wanda ya tsere ba, yake ya fita daga aikin soja din ya gudu can yake rayuwa a gefe, ya ce shi a iya saninsa an kashe sojoji sama da mutum 3,000. To fa zuwa yanzu Allah kaɗai ya san adadin sojojin da aka kashe. An ce an kashe sama da 10,000, kada ka yi mamaki, duba da kasancewar a kowace rana ana sheƙa su barzahu. To a yau ma dai muna tafa da wasu miyagun abubuwa da suka faru akan sojojin wanda ba zai taɓa yin daɗi ba ga su wato Isra'ila. Hare-hare ne guda biyu, duka harin kwanton ɓauna ne. Hari na farko reshi ne juyi da mujiya. Duk da ke duka hare-haren ma in ka so ka iya kiransu da suna hare-haren wato a reshi ya juye da mujiya, kasancewar wato mutum ne ya je zai ramuwa sai kuma ya rame. Su suka je suka mamaye Gaza domin ganin bayan Hamas da mayakansu, ƙarshe kuma ga irin asarar da suke juyawa da ita dare da rana. A yankin su bai ƙara rikicin su a yankin Falastinu bai ƙare ba, kuma sai ga wutar rikicin su da Lebanon ta barke, duka ne akan abin da suke yi din a ainihin cikin Gaza da abin da Yemen suke. Menene ya faru a Gaza? An yi wani gagarumin gumurzu tsakanin sojojin Isra'ila da dakaru na gwagwarmaya, musamman bataliyar Al-Qassam, a gurare har biyu, ko mu ce har sau biyu a yanki guda ɗaya, shine sansanin sojin Jabaliya. Da farko sojojin Isra'ila sun shiga wani gida suna ƙoƙarin su shirya mummunan kwanton ɓauna a cikin wannan gida, suna ɗane-ɗanen bama-bamai da nufin wato yi wa dakarun Al-Qassam ko sauran bataliyoyi na Hamas tarko. Gami da ɗana wani robot wanda suka shirya wannan robot suka kunna shi, wanda zai tafi ya je ya ɓanna akan al'ummar Falasɗinawa. Sai dai dakarun Al-Qassam suna ankara da su. Suna cikin wannan yanayi, kai tsaye suka buɗe musu wuta, suka tada musu bama-bamai masu tsananin fashewa wanda suke kiransu da suna Thunder. Take a nan gurin sojojin da suke cikin wannan gini suka sheƙa barzahu tare da raunata wasu. Sai dai sojojin agaji na Isra'ila sun hango abin da ya faru a wannan waje, kamar da kuka sani, suka taho tawaga guda har da tanka Merkava 4.
Suka iso wannan guri, sai dai da isowarsu ne dakarun Alƙasam suka afka musu, inda take a nan gurin suka tarwatsa ita wannan tanka Merkava 4, kamar yadda suka saka bidiyon yadda suka tarwatsa ta tare da halaka wato sojoji gami da raunata. Wannan gwamurzu ya faru ne a mararrabar Saftawi da ke yamma da sansanin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Bari mu saka muku bidiyon da suka saka tare da canja masa fasali yadda suka ainihin tarwatsa wannan tanka. Akwai abubuwan da suka ɓoye a cikin hatta shi bidiyon kafin mu canja masa fasali, su ma sun canja wa wani ɓangare na bidiyon fasali. Ga dukkan alamu suna ɓoye gawawwaki ne, ba sa so su nuna, sun nuna iya gaɓar da ta kamata su nuna, ya kamata su nuna shine tarwatsa tanka Merkava 4. Bayan nan da yiwuwar za su sake sakin wani bidiyon ɗauke da wato wasu hotunan game da wato da suka shafi wannan gwamurzu wanda aka tafka. To amma wannan bari mu kalle shi mu gani.
الحمد لله ربنا سدد الخطى يا رب. الحمد لله. يلا يا كبار، يلا يا كبير، يلا.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine hakikanin abin da ya faru a wannan waje a daidai lokacin da sojojin Isra'ila suke shirya harin kwanton ɓauna a wannan wajen. A duk wanda ya dubi yadda suka yi wannan hari akan waɗannan sojoji cikin ƙwarewa da zafin nama, suka musu kwaf ɗaya. Domin duk mutumin da aka ce ya zo guri yana shirya harin kwanton ɓauna a guri, to fa ya shirya. Yana shirye da dukkan wani shiri da ya kamata ya tanada na yanda zai samo wa kansa tsaro a gurin har ya gama shirya abin da ya shirya, sannan kuma ya fice ya bar gurin har wanda ya ɗana tarko ya zo wajen. Amma tare da haka dakarar Alƙasam suka wuce sanin su, suka afka musu, suka yi musu wannan mummunar ɓanna. Yanayin yadda suka yi zafin nama wajen kai harin yana nuna maka yadda suka samu ƙaimi, suka sake samun ci gaba sama da da, suka ƙara zaburwa sama da baya a cikin wannan yaƙin. Salon zafin naman dakarun Falastinawa yana ƙara wato nuna maka wani hoto a fili cewa bayan kashe Hassan Nasrallah, duka ɓangarorin biyu muka haɗa da yadda su ma Hezbollah suka hoɓɓasu, kowanne daga cikinsu ya ƙara zafi sama da baya. Ba shakka kashe Hassan Nasrallah ya yi tasiri, domin kuwa sun san cewa Isra'ila tana da mummunan shiri na ta ga bayan su gaba ɗaya. Shi yasa suna faɗa ne da dukkan jarumta da dukkan ƙarfi, kuma suna ƙara nuna abubuwan ban mamaki waɗanda ƙarshe dole za su zama watakila silar kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin kuwa waɗanda ake kara da su kullum suna ƙara rauni ne. Abubuwan da suke faruwa fa sun wuce inda kuke tunani, muna jin iya abin da muke ji ne, abubuwan da suka ɓoyu su suka fi yawa. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka gaya muku, wannan gwamnatin daban ne, ya faru ne a yammaci, a wato yamma da sansanin soji na Jabaliya. To hari na biyu shi kuma ya faru ne a gabashin sansanin sojin Jabaliya. Kaga rikici ne da ya faru gabas da yamma kenan. An sa su a tsakiya, hari ta gabas, hari ta yamma, ta ko ina an ci nasara da galaba a kansu. Menene ya faru a gabashin sansanin sojin Jabaliya? Abin da ya faru shine a dakaran Alƙasam sun shirya harin kwanton ɓauna akan wani ayari na motocin sojojin Isra'ila. A daidai da abin da suka faɗa, motoci ne tawaga 12 suke wucewa, haka zalika wata ƙatuwar bus da ke maƙare da sojoji tana jagorantar su. Ga dukkan alamu, duk da ba su saki bidiyon ba, kuma mun san za su sake shi daga baya, a waɗannan motoci suna tafiya ne, motocin soji ne da suka haɗa tsakanin kamar tankokin yaƙi, kamar motoci masu sulke da sauransu, kamar da kuka san haka tafiyar su take. Haka zalika ita wannan bus, ga dukkan alamu, ko da ke sun ma ambata cewa injiniyoyi ne, tana maƙare da sojoji waɗanda suke wato kamar su ne ke laso musu bayanai idan da wani harin kwanton ɓauna za su gani, kasancewar su sojoji ne da suka shafi ɓangaren injiniyarin, za su san akwai bama-bamai da aka dasa, su yi amfani da na'urorinsu, za su iya ganin duk abin da ya kamata. Su ne kamar, me zan ce, kamar jami'an su na leƙen asiri, amma dai sojoji ne mayaƙa su ma. To duk sanda Isra'ila za ta tafi yaƙi, su ne a gaba, kamar da kuka sani. Abin da ya faru a Lebanon kwanaki da suka shiga wani yanki shine dai makamancin abin da ya faru, su ɗin ne a gaba, sai da suka tabbatar ba wani abu, ilimin su ya ba su, ashe an shirya musu harin ne sama da yadda suke zato, ƙarshe Hezbollah suka afka musu. To a nan ma dai irin abin da ya faru kenan. Wannan bus da ke gaba da ita aka fara, daga baya kuma aka afkawa sauran. Bari mu ji yadda abin ya kasance. A cewar su, wato dakarun Al-Qassam, Kamar yadda kafafen yaɗa labaran Hamas suka wallafa wannan labari cewa ayarin wato dakarun Al-Qassam sun kai mummunan hari akan ayarin motoci na yaƙi na sojojin Isra'ila da ke ɗauke da injiniyoyi da wasu motoci na yaƙi guda 12, har da wata bas da take makare da sojoji. Suna zuwa wajen da aka tanadi bama-bamai, wanda a nan ne aka binne waɗannan bama-bamai da za a kai musu farmaki. A daidai wannan waje aka ainihin tadawa da wannan bus da take makare da sojoji bama-bamai. Wannan shine abu na farko da ya faru. Zahirin yadda bayanan su ya nuna, waɗannan sojoji bam ɗin ya tashi da motar su, sun halaka. Ainihin yadda suka ba da labarin, bana ji wasu daga cikin sojojin da aka tada wannan bam ya yi rai, in ko da wanda ya rai to ya da kasa da kasa da ba zai amfani ba. Wannan shine abin da ya faru da ita wannan bus, sai kuma sauran motoci 12 da ke bayanta. Suka ce daga nan gurin sai suka ainihin wato ko tada bama-bamai na wato thunder akan wato kamar tsawa, shine taken waɗannan bama-bamai. Suka tada wato waɗannan bama-bamai akan sauran waɗannan motoci tare da kai musu hari da makamai masu linzami na tandem. Ba shakka wannan hari ya munana, kuma tabbas in kaga bidiyon za ka ga irin yadda motocin yaƙi ke tashi ta dalilin wato harbin su da makamai masu linzami, da yadda gawawwakin sojoji ke tarwatsewa, da yadda waɗanda ba su mutu ba ko waɗanda abin bai je kansu ba suke yunƙurin guduwa. Suka ce to bayan nan gurin sai mujahidanmu suka matsa wajen. A kula fa, a ɗabi'ar soja baya matsa waje sai in ya tabbatar ya kwantar da duk wanda zai iya kawo masa hari a wajen. Inda a ce da sauran wasu sojoji da suka wanzu a sama, to ba za su matsa wajen kai tsaye ba. Sai dai idan suna cikin harbi tsakaninsu da su, suna musayar wuta, suna ƙara cin tazara, da haka suka matsa. To ba su ambaci wannan ba, sun ambaci har kai waɗannan har-hare ne cikakku. Na ɗaya, ta da bama-bamai akan waccan bus, bayan ta tashi suka sake harba makamai masu linzami na tandem da kuma harba wato bama-bamai na thunder akan waɗannan ayari na waɗannan motoci. Daga nan kuma sai suka ambaci cewa mujahidansu sun matsa wajen kusa da inda suke, suka ƙarasa kashe sauran ta hanyar amfani da ƙananan makamai. Kula fa, wannan yana nuna maka cewa waɗannan makamai masu linzami da aka harba da waɗannan bama-bamai sun tashi gaba ɗaya ainihin ayarin waɗannan motoci 12 na soji. Wannan shine zahirin abin da yake nunawa, shi yasa suka ce sun je sun ƙarasa sauran waɗanda ba su mutu a wajen ba, sun ƙara A wajen akwai sojojin da suka tsere, waɗanda da suka ga abin ya faru bai ritsa da su ba, sun yi ƙoƙari sun sauka daga kan motocin, sun sha da ƙafarsu.
kashe su.
To suka ce fa nan ne suna cikin gudu, dakarunsu wato na Alƙassam suka ainihin bi su, suka buɗe musu wuta yayin da waɗannan sojoji suke ƙoƙarin shigewa cikin wani gini su ɓuya, inda suka ce sun bar su a wajen, sun kashe wasu, wasu kuma sun bar su suna murƙususu cikin jini. Wannan shine abin da ya faru a gabashin sansanin sojin Jabaliya. Hakika abu ne mara daɗi ga Isra'ila da sojojinta da ma masu ɗaure musu gindi daga cikin manyan ƙasashen duniya. A rana ɗaya, a yanki ɗaya wannan abin ya faru, shine sansanin sojin Jabaliya. Alƙassam sun sanar da wannan rahoto ko sun saki waɗannan bayanai ba da jimawa ba a yau ɗin nan, sai dai ba mu sani ba shin ya faru ne a yau ko a jiya. Ga dukkan alamu dai abu ne da bai jima ba. Muhimmin abu na ƙarshe da za mu cike da shi shine harin suka da wuƙa wanda jaridar Isra'ila mai suna Isra'il Hayom ta wallafa cewa an sake kai farmaki na harin suka da wuƙa a yankin Haifa. Kamar da jaridar ta wallafa cewa an kai harin suka da wuƙa a yankin Bardish Hinna da ke Haifa, an raunata mutum uku, a 'yan sanda sun fara gudanar da bincike domin tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Sai yan uwa masu kallo, alamu kurama waɗannan hare-hare na suka da wuƙa haka suke ci gaba da faruwa a jere, duka tazarar tsakanin wancan da wannan ko dai 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka, 'yan yayi nisa ya kai wata ɗaya. Wanda hakan zai nuna maka tabbas akwai wata manufa game da wannan harin na ɗauki ɗaiɗai, wanda bisa hasashen da muka yi a baya, harin ɗauki ɗaiɗai irin wannan na suka da wuƙa ko harbi da bindiga, kuma wanda ya ɗin wani lokacin ya yunƙurin guduwa a kashe shi, yayin da wani ma kamar ma jira yake a zuwa kashe shin, yana tattare da wasu manufofi na ƙoƙarin wato jefa fargaba a zukatan wato Isra'ilawa. Kamar yadda a wani lokacin za a iya fahimtar cewa yana ƙunshe da wani nau'i na dafi na ɗaukar fansa, musamman yadda ake kisan kiyashi a Gaza, waɗanda ake kashe musu ‘yan uwa da dangi, wani ƙwaƙwalwarsa za ta iya taɓuwa, ta iya ma ya ga a danginsa shi kaɗai ya rage, mecece duniyar, sai ya ji cewa to bari ya je ya kai irin wannan hari, in ya so shi ma a kashe shi, ko ba komai ya yi shahada ya je ya haɗu da ‘yan uwansa. Ina zaton wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa irin waɗannan har-haren suke da ƙarfi. Da yawa idan irin hakan ta faru, wani lokacin zaka ji Abu Ubaida ya fito ya ce sun yabawa wanda ya wannan, kuma ya ji bayan yaba masa ya alakanta abin da ya da shahada. Wani lokacin ma ya ce mayakin su ne, yana cikin mayaƙan ambaliyar Kudus, yayin da wani kuma zaka je shiru. Ga dukkan alamu wanda ka ji ya yaba ya fito ya alakanta shi da su, ba ma za a ce ga dukkan alamu ba, matuƙar ya fito ya ce nasu ne, nasu ne. Idan kuma yaba bai alakanta da su ba, to ta iya yana cikin wata ƙungiyar daban, yayin da wani lokacin ka ji ya shiru, ta iya wato family issue ne tsakanin Yahudawa ne ya su ya su. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.